Ne lallai babban zance, magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah, Allah Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Zai maka making duk wannan problem ɗin naka, zai maka solving ɗinsu. Zai in dai kuɗi ne zai yaye maka, so fa zai yaye maka.
Bai ɗaya ne ake amfani.
Bai ɗaya ne, bai ɗaya ne. Kamar yadda na gwada maka lissafi ne, ai duk irin darajar dala, idan ban san ta ba, ka zo ka kawo min ita, to ka haɗa ni da wannan a matsayina na talaka.
Ga wani ma nan a Abuja ya masu da fiye wata nan bashi dala, ya ce a'a, shi an cuce shi, ba ni takarda kuɗi da na sani ga gani.
Baya so. Eh, Na ga status, baya so.
Bai
Bai san ta ba. So amma idan aka ce yau an naɗa wani kuɗi, kamar yadda babu wani ɗan Najeriya da bai da za a sake sabon kuɗi ba.
Sosai.
Me yasa? Saboda ai asali tun daga sama aka gaya mai za a canza sabon kuɗi. So saboda ya yanzu yayin da ya buɗe ido aka ce wannan shine sabon kuɗin da za a canza, ko ya so ko bai so ba, haka zai runguma ya karɓa. To a dokance na duniya ba a da dokar cewa lallai in kaga kuɗin Ghana sai ka karɓa ka shiga ko ina kai sayayya da shi. Shi za kowa ya yarda da cewa sai ka shiga iya Ghana za ka yi sayayya. So saboda haka in aka kawo Pi aka ce wannan shine kuɗin duniya, ƙasar ka ta amsa, maƙocinka da maƙociyarka duk sun amsa wannan kuɗin. To daga wannan lokacin kaga an sanya wa mutane yaƙini da yadda, sannan zai baka dama ka je kasuwa, ka je kai sayayya ka, kuma kai ma ka yadda an biya ka kuɗi. So saboda haka ga kasuwanni nan da yawa, in kana bincikawa za ka gani wa'inda already an samar da su ne saboda Pi. Duk wanda yake mu'amala da kasuwar Amazon misali, irin su kasuwar Alibaba Express, ga su nan kasuwanni da yawa.
Wato kasuwa ne na intanet.
Na intanet.
Ba wanda zaka je ka shiga da gangan jikin ka
Yawwa, ba wanda za ka kasuwa ce wanda za ka yi amfani da A hannunka, Android.
Da waya.
Ka je ka shiga ka ga glass ne, ka je ka ɗauko shi, ka siyo shi 350, an kama ka har ƙofar gida. So already shi ma ba da ya tashi sai ya taho da wannan kasuwa, saboda kasuwa ce web 3.0, kasuwa ce ta daidai da wannan zamanin. So da ya tashi still a irin yanzu, tsakani da Allah, duk wanda yake amfani da Jumia zai ce ai shi Jumia tana biya mai buƙata. Kana ganin laifin Jumia? To su waye da suka tashi kawo kasuwarsu irin wannan ce, amma sun ga laifinta, sun ga gyare-gyare, sun kawo su, wanda aikin da kasuwar Pi Network za ta yi, Jumia ba ta isa ta yi ta ba.
Me bambanci?
E, bambanci ai shine ita Jumia an buga ta ne tun a web 2, web 2.0. Shi kuma Pi ya zo ne a web 3.0. Yanzu a matsayina na ni misali, an ce ni dan fashi ne, na je na samu kuɗi na da fashi.
Allah
Zan iya shiga Jumia, Allah kiyaye, zan iya shiga Jumia je in sayayya. A gane, zan iya shiga Jumia je in sayayya, kaga mai da kuɗin barna na samo shi. Amma Pi, a'a, terrorism ko wani anti-money laundering ko wasu mutane wanda ba nagartattu ba ne ko wasu robot haka, ba za ka ga suna shiga cikin wannan kasuwar suna yin siyayya a ciki ba. Sannan irin aiki da mutuntawa, mutuntawa, a nuna maka kai babba ne, a nuna maka kana da kima da mutunci, sannan ka je kai siyayya ka lami lahiya lau ba tare da wani matsala ba. Haka so kasuwar Pi Network ta tanadi wannan abubuwa ɗin. Sannan ba za ka je ka taɓa zai siyan ticket an maka komai da komai a cikin Jumia? To amma a kasuwar Pi akwai ta.
Amma ba Haka ne, har komai haka ne, har hotel.
Hotel za ka je.
Duk abin da zaka ci duk zaka iya biya, in wata ɗaya zaka yi komi za ka iya biya.
Ka Ka taɓa shiga Jumia ka yi karatu na boko, ka yi diploma? To kasuwar Pi akwai.
Oh, lalle babban kasuwa
Ka ga Jumia ba ta da wannan, amma su sun haɗe irin wa'annan abubuwan duk.
Ka ce da rayuwar ɗan adam gaba ɗaya an dunkule ta, an jefa ta a
An jefa ta a cikin wannan Pi.
Masha Allah.
A rayuwar da muke yanzu present, tana cikin rayuwar Pi, tana cikin wannan program na Pi ɗin. Sannan kuma sun leka sun hango wasu abubuwa da ya kamata ce an fara amfani da su yanzu, an kawo su cikin kasuwar Pi, kamar ɓangaren jirgin nan. Zai idan za ka je sai ka je ka yi passport, ka je ka yi waye, ka yi waye, ka yi wasu wahalhalu tukunna za ka je kawo jirgi ka tashi. Wanda kasuwar Pi kuma sai ta baka dama, kana kwance akan gadonka a miƙe, ba abin da yake damun ka, cikin 'yan minti 3 ka sai ta bizan ka.
Ba tare da an nemi wani passport ko wani, kawai ka riga da ka zama amintacce tun da ka yi KYC.
Kana nufin ba sai suka mini passport na ba ɗina?
A'a, ba sai an tambaye ka ba. Passport ɗinka ina Pi da Pi kai.
To yanzu tsaya. Ga director, masu kallon ka da ni ma ina cike da mayo ƙwaƙwalwa na an canza mun. Tsaya, yanzu sai ba da international passport kwata-kwata, amma ina Pi. Kila dama na yi KYC ina da NIN ɗina ne da makamantansu ko voters card ko wani abu da haka dai na abin nan. To sai gashi yanzu ake magana, ina so in yi tafiya ne, in tafi kila zan je Dubai misali. Kawai sai in ɗauki duk abin da zan yi na shigar da bayanai na, kawai ta ciki zan yi. In na tafi airport wajen shiga jirgi.
Wato abin da yake faruwa shine, idan dai ya zama a ce za ka biya kuɗi, ka yadda za ka biya kuɗi ka ba wa jirgi Pi ya tashe ka ya kai ka Ingila. Ka yadda da wannan?
Na yarda ma.
So kuma a ce sai ka ɗauko identity na ƙasar ka ka nuna. A to kenan Pi ba duniya ba, globally.
Wato duk an ije wani
A'a, duk babu wannan. An yi KYC. Shi kuma KYC nan sai da hukuma, ka san mai ganewa shi yake gane cewa wannan ƙulla-ƙulla ta Pi daga America take. To ita America sai ita ta sahali akan cewa in dai an yi amfani da wannan KYC na Pi ɗin an tantance ka. To gaskiya iya tunani na ɗan adam zai gama baka duk wani satisfy. Saboda abin da ake gudu shine mai laifi ya je ya dinga yawo tsakanin ƙasa.
Kuma gashi mai laifi dai ba zai ma KYC ba.
Shi dai mai laifi ba zai taɓa yin KYC ba. Idan dai ka zama wanted a ƙasa, ƙarya kake kai ba su KYC. Ba za ka taɓa yi ba.
So yanzu duk yan barin ɗauko abin local, yanzu duk yan masu yan fashi nan da suke tattara mutane sai ke kidnapping. Yanzu shi kenan, yanzu mu sai dai mu ji daɗin mu, su kuma suna ba su ba fita.
Masha Allah, ba za su yi ba.
Allahu akbar.
Wannan ba za su taɓa samun dama su je su yi KYC su yi passing ba. Ka gane inda lamarin yake? A yau ina da Pi2Go. Na shiga website na Pi2Go. Su a duniya an san su already, suna da linking da kowane irin jirgi na duniya. So ina son zan tafi Doha. Zan je zan kalli a Qatar, zan je in kalli World Cup. So no need da sai na nemi wani identity na ƙasa ta, passport, waye waye waye.
Dama information da
Website ɗina zan shiga na Pi Network, tap tap Pi Browser na Pi2Go, tap tap, daman already bayananka suna kai, tap tap, ka zaɓi guraren da zaka je, kwana kaza zan yi, kwana 20 da kaza. Za su tambaye ka kana son VIP ko waya ma personal, eh, za ka saka. Kana son kullum za a na shigo maka ana sanitizing ɗakin ka kamar sau nawa? Kamar sau biyar, eh, tap tap. Kana son kullum a sama maka mai tashin ka da sassafe daidai lokacin? Eh. Kana son a kawo maka keke? Eh. Kana son za ka na amfani da mota ne? Eh. Jan ka za a yi ko kai za ka na ja? Ni zan na ja. A ja na za a na yi.
Duk
Duk ya kawo wannan, duk akwai shi. Duka akwai shi.
Lallai Pi2Go duniya.
Eh, to ka gane, su kuma daga lokacin da za su taso dama suna da bayananka daga Najeriya kake. So wani jirgi ka zaɓa ka hau? Sai ka ce na zaɓa zan hau jirgin kamar in ce ɗan Kabo Airline, shi zan hau. So su kuma already za su, in ka wani tura musu, za su saka on pending haka. So za su yi communicating da ɗan Kabo Airline. Akwai mutumin mu kaza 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 zai taso daga Najeriya. Ka ga ba nema identity ba ko passport ba. Kawai za ka taso daga Najeriya. Ka gane? So akwai slot haka da paper ko wani mai ake kiran shi, identity, Slip haka wanda za a baka.
Wani slip.
So in ka ga dama za ka iya zuwa kai printing out ɗinsa ka zare, kana zuwa daman da sign ɗinsa da komai. So kai ne pioneer wanda za ka tashi ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza, jirgin ɗan Kabo zai tashi. Ka gane? Ko za ka je ka shiga jirgin ka ka zauna.
Yanzu tsaya, director. Ni sai na jika masu kallo ba ku cika wannan fim ba ne. Ne na haɗa da director. Masha Allah. To yanzu wannan abu da kake gaya mun ko kuma da yake ga mana masu kallo, sai ka shekara nawa kafin a fara ɗabbaka shi? Domin na ga abun gab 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 ne.
To, alhamdulillah, na ji daɗi da tun farko muka ce shi bature duk abin da zai yana duba da yiwuwar abu ne, ba gaggawan A yau Pi Network ta zo ta kafa ƙugu ta kame, ta ce ita lalle lalle ranar Asabar ɗin nan mai zuwa, sati war haka kenan, za su gabatar da duk wani program da suke so su yi a kan Pi, za su yi.
Ba gaggawa ba ne. Allah.
Ai Pi a rubuce yake.
Eh, haka ne, bi kawai ake.
Bi kawai ake.
Eh, na yarda da
Kawai idan sun hango ƙasa kaza za ta ba su matsala. Wannan bari su yi wani abu. Ka gane abin da Pi already, ai bature baya ɗaukar
Wato ina da yarda da maganan ka cewa a rubuce yake, shi yasa wajen lockup din aka ce shi suka baka zaɓi wata 6, shekara 1 ce. Ka gane, duk mai hankali Ya fuskanci cewa nan da shekara 3 wani abu ya faru.
Shi ne.
Mai hankali ya kamata ya gane haka.
Inda ba yake kenan. A rubuce, ai bature ba zai ɗauko maka ba program ya in dai kaga an ce za a yi launching, launching, ka gane ko da ka cire iyali ka ce za ka yi launching, that mean ka gama abin da kake kawai ka gama, kawai launching ɗinsa za ka yi, sauran time ɗin kuma ya rage gare ka ne za ka na rikewa. Bari sai ran kaza zan yi kaza, ran kaza zan yi kaza. To haka suke, za ka ga yawanci fa suna duba babban rana sai su saki wani abu, ranar 'yancin iyaye na duniya, ranar kaza. Yawanci suna update kawai sai sun yi balance, sun zaɓi rana, kawai sai su saki wani abu. So already ka gane ko a yau suka ce za su yi din. Shi ya saka ka ce wai Pi sai nan da shekara 6 ko sai nan da shekara 3 ko ba zai yiwu ba. Sannan Pi ilimi ne ba. A yau in sun ga dama za su iya cewa bari su taɓa ɓangaren jiragen sama nan yau akan shi za a yi aiki. Ya zama komai an yi sai yanzu kamar ɓangaren kasuwa komai an yi sai.
Wato da kake magana nan, babu wani karatu da na tuna sai na wani bawan Allah da yake bayani akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk abin da ake yi, ni nakan hararo manzo Allah. Saboda wani malami ya gaya min rayuwar mu gaba ɗaya duk manzo Allah ya gaya ba sai dai in baka sani ba.
Ya saka mai da
Abi ya ce manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallam, ya ce idan tashin kiyama ya kusa, abin da za a yi a shekara ɗaya to bai fi a yi shi a kwana ɗaya ba. To kaga maganar da kake gaya mun yanzu cewa a ɗakin ka fa za ka zauna ka yi komi da komi, da sai ka yi wata, sai a da sai ka yi wata kafin duk ka cika wani abubuwan, ka jira visa, ka yi waye, ka yi waye.
A ɗaki.
To gashi yanzu a cikin minti 5.
Cikin minti 5 ka yi.
Abin da za ka yi a wata ɗaya, a cikin minti 5 ka gama.
Sosai, ka yi ka gama.
Lallai Pi duniya ce.
Ai duniya.
Allah ya raya mu dan ci albarkacin wannan abubuwa da muke yi.
Insha Allah. Ai kamar yadda aka sani ne ake faɗa, ake cewa shi wannan Pi ɗin, kaga ya zo ilimi ne. Yanzu in ka je university akwai course ɗin da ake ɓangaren da kawai yanayin yadda kuɗi yake ma a duniya. So ana kyauta zaton kamar yadda aka samu Pi a tarihance ya zo yake ƙoƙarin canza gaba ɗaya al'amura na duniya. So nan gaba sannan a hankali sai kaga 'ya'yan da jikoki suna tashi suna tafiya makaranta, suna karanta kawai course na Pi. Kawai ka je ka course akan Pi, ka san yanayin Pi, ka je ka samu wasu ideas, kai ma ka je ka fita. Haka wannan ɗin Pi yake.
Amma fa kai mamaki, akwai wani abokinmu ɗan jarida ne yana America, da aka tambaye shi Pi, wai shi bai ma san Pi ba san ko.
Haka Pi yake.
A America bai yake ba.
A America ai da yawa suna nan. Da yawa suna ai inda daman abin yake a yau, idan na ce ni in na tashi da safe ƙarfe 8 wanka zan yi, daga nan wajen aiki zan fita, to wannan abun kawai shi na sani. Ba zai yiwu in ce ba na sha'awar waƙar Mamman Ɗan Ƙwairo in ce kullum sai
Ko da yake darakta, magana da gaskiya ne, ni ya faru da ni. Kaga Facebook,
Eh, na.
ina aikin talabijin da rediyo, amma wallahi ban san ana Facebook ba sai da wani, akwai abokina ne, abokin aikina ne, Aminu Baba Ahmed, kila yana jina.
Eh, masha.
Muna zaune haka a library na gidan da nake aiki na TV, sai ya ce min, "Salinga." Na ce, "Na kana Facebook ko?" Sai na ce mishi, "Me Facebook?" Ina tabbatar maka.
Sosai.
Sai ya ce, "Baka san Facebook ba?" Na ce, "Ban ma taɓa jin sunan Facebook ba." Kuma tsakanin da ban taɓa ji ba.
Wallahi.
Kuma lokacin an ɗan fara nisa da Facebook ɗin. Sai ya ce mutu, ai Facebook wata kafa ce inda celebrity ire-iren ku za ku shiga a san ku. Sai ya ce, "To ai ni ba celebrity." Ya ce, "A kai celebrity ne, yanzu in muka fita ni da kai, mutane 100 za su kira ka, amma ni ba za a kira ni ko sau ɗaya ba. Kai celebrity ne, to ya kamata kai Facebook." Sai na ce to. Shi ya fara buɗe min account na Facebook. To kaga misalin da nake ce maka, wani abokin yana America amma bai san me ya ba.
Sani ba sosai.
Na yarda da wannan magana.
Wannan haka yake. Yanzu ko wanda yake China kaga tafi ko ina yawan bana Kana ce mai me ya fara, zaka ji ya ce, "Eh to, ni dai na ina wucewa ina ganin wani symbol, amma ban san me wani ba," saboda bai taɓa zama ya bincike a kai ba.
ana ta kasuwanci.
Amma da ce zai amfani da ilimi da wayewar da yake da shi akan fa, ya nemi kuma na sama da shi ya duba ya gani, daga ranar sai ya fi kowa su a kan lalle lalle shi sai ya yi wannan program na Pi. So haka Pi yake, haka kuma kasuwa da jin daɗi ta Pi take, inda kuma a ɓangaren kasuwanci still za ta ribaci sauran 'yan kasuwa su taho a guje kaga.